Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon muna da bita kan zakarun babban bikin karramawa na Oscars. Haka kuma za mu yi duba akan FESPACO, wani babban bikin fina-finai da talabijin na al'adun Afirka a babban ɗakin adana kayan tarihin fina-finai. Kuma waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Bikin ba da lambobin karramawa na Academy Awards karo na 97, dare mafi girma na Hollywood, wanda Conan O'Brien ya gabatar, aka kuma nuna shi kai tsaye a gidan talabijin na ABC da Hulu a ranar Lahadi 2 ga watan Maris daga dandalin Dolby na Hollywood a birnin Los Angeles. An zaɓi fim ɗin Anora a matsayin mafi kyawun hoto a bikin na wannan shekara, ɗaya daga cikin lambobin karramawa na Oscars da wani fim mai zaman kansa ya lashe. Fim ɗin na barkwanci da ke ba da labarin wata 'yan rawar daɓe da ta auri ɗan turawan mulkin mallaka na Rasha ya doke abokan takararsa kusan tara, ya lashe lambar yabon da suka hada da Wicked, A Complete Unknown da kuma Dune Part 2. Darakta kuma mai shiryawa Sean Baker ya sami lashe lambobi uku na Oscars da suka hada da mafi tsarin labari da tace hoto da kuma fitacce mai ba da umarni. Lambobi huɗu na Oscars da ya sami lashewa sun daidaice da tarihin da Walt Disney ya kafa a shekarar 1954. Tauraruwar fim ɗin Anora, Mikey Madison, ta lashe lambar fitacciyar jaruma, yayin da Adrien Brody ya sami lashe kyautar fitaccen jarumi a fim ɗin The Brutalist. Sama da shekaru 20 da ya lashe kyautar farko ta Oscar kan rawar da ya taka a cikin fim ɗin The Pianist. Fim ɗin Mai Martaba shi ne ya wakilci Najeriya a matakin fitaccen fim na ƙasa da ƙasa a bikin karramawa na Academy Award na wannan shekara. Fim ɗin labari ne na wata daula da ya ƙumshi mulki da ƙauna da son kai da kuma butulci a wata daɗaɗɗiyar masarauta ta Afirka. Kwamitin zaɓo fina-finai na Najeriya ne ya zaɓo shi, inda ya sami ƙuri'u mafi yawa a kwamitin mai wakilai 15. An ɗauki fim ɗin na Mai Martaba a garin Daura na jihar Katsina a arewacin Najeriya. Yana kuma ba da labarin wata masarauta da ta shahara a sana'ar fatauci, to amma kuma fafutukar neman shugabanci ya wargaza ta. Prince Daniel shi ne ya shirya fim ɗin, kuma mun tambaye shi ko ya taɓa sa ran cewa fim ɗin zai kai wannan mataki?
Tsakani da Allah ban taɓa yi ba. Amma abin da na gaya musu waɗanda muka yi aiki, abokan aiki, na ce lokaci kusan shekaru 3 kenan na tara su crew ɗina, jami'an aiki da muke aiki tare da su, abokan aiki, na ce musu nan ba da daɗewa ba Netflix za ta shigo arewacin Najeriya. Na ce ya kamata mu yi ƙoƙari mu jajirce cewa lokacin da Netflix za ta shigo ta same mu a shirye, ba wai ta zo ta same mu muna shiri ba. Na ce musu don haka mu je mu yi fim ɗin da zai iya takara da kowane fim a Najeriya da kuma duniya. Menene takara? Kyan hoto, kyan sauti da iya tsara labari. Na ce ya kamata kafin Netflix ta shigo ya zama na muna da shiri. So duk tunaninmu Mai Martaba zai kare a Netflix. Tunda yanda ma Mai Martaba ya shiga gasar Oscar har yau abin yana bamu mamaki, ba Mai Martaba ka gayyata ba. An kalli Kaka ne, ɗaya daga ɗaya fim ɗinmu na biyun a London a wani festival. So akwai wata 'yar kwamiti na Oscar da ta kalla, sai ta kira chairman ɗin Oscars. Ta ce akwai wani fim ɗin Hausa da muke ganin mu gayyace su su shiga gasan Oscars. Sai suka yi mana waya suka gayyace mu, muka ɗan ja kafa. Daga baya muka zo muka shiga. Mun shiga kusan minti 29 kafin a yi closing. Sai muka ce to muna da minti 1 da ya rage. Me zai hana duk da ba a gayyaci Mai Martaba mu shigar da Mai Martaba? Sai muka shigar da Mai Martaba. Sai aka zo duka fina-finan da aka shigar da su a wannan tantancewa, sai Mai Martaba ya martaba. Kaga gashi inda Allah ya kawo mu. To Mai Martaba ma za ka iya cewa a turanci za ka iya cewa kamar accidental ne. So ba mu yi wannan tunanin cewa kai ko da Kakan da Mai Martaban ba mu fuskanci Oscars ba, don mun san kalubalen da ke tattare da Oscars. Sai da aka gayyace mu aka ce to Ku shigar da wannan fim ɗin. Muka shigar, sai muka ɗan ratsa Mai Martaba ciki. Sai gashi Mai Martaba ya yi martaba kamar yadda sunan yake. Ai na kasa bacci. Tunda a harka da ya shafi harkan fim, amma kowane darakta ko kuma kowane mashiryi fim, Oscars ita ce ƙololuwa. Tunda a yanzu ko harka da ya shafi harkan, duk harkokin da ya shafi harkan fina-finai, karramawa da ake mana ya sha bamban. Kamar wani ne a ce yadda suke cewa underdog, wanda ba a sani ba. Kawai kamar na bullo ne bul. Mutane ma har suna tambaya daga ina ya fito. Tunda ba ma wanda yake tunanin ai yayi acting a Tales by Moonlight, yayi Country People, yayi kaza kaza. Tunda ga manya-manyan fina-finai, ga manya-manyan producers da directoci a Najeriya, sai gashi mun bullo kaman daga ba wanda ma ya sani. Saboda haka ran da muka samu wannan wasikan, aka ce mana Kaka bai samu shiga ba. Amma sai ga wani wasika ya ce Mai Martaba shi aka zaɓa. Hakan ya mana daɗi sosai gaskiya. To kaga first, da muka fara na ce harkan fim, da an fi sani da cewa ana masa kirari da wasan kwaikwayo, amma ya wuce wasa. Tunda kuɗin shiga da harkan fina-finai ke kawowa, kaso da kuɗin shiga da yake kawo ma countries, misali kamar South Korea, lokacin da fim ɗin ya shiga Oscars ya ci, Parasite, ya kawo kuɗin shiga kusan sama da biliyan 4.5 na dalan Amurka ya sake shigowa musu da shi cikin economy. To kaga ya wuce wasa. Kuma ana maganan creative economy, ai harka da ya shafi harkan fim yana buɗe ayyukan yi ma mutane. Tunda kaga kamar Mai Martaba mun yi jami'an wasa da 'yan wasa mun kai kusan 500 da muka zauna a Daura. Kuma da yardan Allah kowa an biya shi kuɗin shi. Ko dawakai da muka yi haya ko katakai da muka saya ya sake faɗaɗa a harkan cinikayya a Daura. Su mutanen Dauran ma za su ba da shaida. Saboda haka kada mu riƙa yi masa irin riƙon sakainar kashi. Yana da kyau a ce mu riƙe shi a harka na sana'a, don zai ba da sana'a, zai ba da ayyukan yi ma matasa, zai sake faɗaɗa harshen Hausa da al'adu. Saboda haka shawarar da nake badawa shine mu jajirce, mu jajirce. Kuma ta yaya za ka yi ka ba da labari, ta yaya za ka yi ka sharing culture ɗinka da mutanen da ba 'yan Najeriya ba kuma ba 'yan Arewa ba, sai ta wannan harka. So ina ba su shawara a haɗa ƙarfi da ƙarfe.
To ku kasance tare da mu in Allah ya kai mu a mako mai zuwa domin ganin ci gaban wannan tattaunawa da kuma hira da muka yi game da fim ɗin na Mai Martaba. An kammala bikin baje kolin fina-finan Afirka FESPACO karo na 29 a Ouagadougou, ne ɗan ƙasar Burkina Faso Dani Coyote ya lashe lambar yabo ta Golden Stallion of Yennenga saboda fim ɗinsa mai suna Katanga, The Dance of the Scorpions. Mai shirya fina-finai ɗan ƙasar Somalia Mo Harawe ya lashe kyauta ta biyu saboda fim ɗinsa mai suna The Village Next to Paradise. Sai kuma Rungano Nyoni daga Zambia ya sami lambar yabo bisa fim ɗinsa On Becoming a Guinea Fowl. Daga birnin na Ouagadougou ga rahoton Kadir Traore.
À travers leurs œuvres, ils se font l'écho des perceptions collectives.
Tun daga ranar Lahadi 23 ga watan Fabrairu aka fara nuna fina-finan FESPACO 2025, wanda ya ja hankalin masu kallon fina-finai zuwa gidajen kallo. A Canal Olympia Ouaga 2000, masu zuwa majigi sun kalli Fatou Lefu, wanda daraktan fim ɗan ƙasar Mali Fousseni Maiga ya ba da umarni. Fim ɗin ya ƙunshi labarin wasu mahaukata huɗu ne waɗanda balaguransu na yau da kullum yake da fahimta kan ɓangarori daban-daban na al'adun ƙasar Mali.
Ja bɔ k'a yira mɔgɔw la ko
Mun yi wannan fim ne domin nuna cewa al'ada ba ta tsaya ne kan wasanni ko nishaɗi kawai ba, al'ada na iya haifar da ci gaban ƙasa.
seko ni dɔnko tɛ tulonkɛ dɔrɔn ye. Seko ni dɔnko ye fɛn ye min bɛ se ka jamana lataa ɲɛ.
Amma menene hikimar amfani da alamar mahaukata a cikin wannan fim?
Artisiw jatelen don i b'a fɔ fatɔ, mais o t'a yira ko min olu bɛɛ ye fatɔ naani b'a kɔnɔ, olu ye fatɔ yɛrɛ yɛrɛ.
Sau da yawa ana kallon masu fasahar wasanni a matsayin mahaukata, amma hakan ba yana nufin duk jaruman fim ɗin mahaukata ba ne. Da gaske ne cewa akwai mahaukata huɗu na zahiri, amma suna aiki a matsayin masu ba da shawara, suna jagorantar ƙasar zuwa ci gaban al'adu.
Fim ɗin ya kuma ƙunshi ra'ayoyi daga masana al'adu waɗanda ke jaddada muhimmancin fasahar wasanni, daga cikinsu har da ministan al'adu da yawon buɗe ido na Mali, Mamo Dafe.
Mali ye sinima jamana de ye.
Dukkaninmu mun san cewa Mali ƙasa ce ta sinima, mun kuma san gadon da Cheick Oumar Sissoko ya bari, wato an san al'adun fina-finan Mali sosai. Wannan fim ya nuna yadda al'adu za su ba da gudunmawa ga ci gaban ƙasa, kuma yana nuna cewa majigi fasaha ce mai ƙarfi. Ta hanyar haɗaɗɗen labarai da fahimtar masana, fim ɗin yana nuna cewa al'ada ita ce ginshiƙin samar da ci gaba. Hussaini Maiga ya shafe shekaru 3 yana haɗa wannan fim, kuma a yanzu yana fatan lashe kyautar FESPACO ta farko a cikin fasalin labarin shirin.
A gefen taron babban bikin FESPACO karo na 29, bikin baje kolin harkar fina-finai da talabijin na birnin Wagadugu, mun zagaya ɓangaren adana bayanai da tarihi na fim. Wakilinmu ya yi nazarin kayayyakin tarihi inda aka adana dukkan fina-finan da aka haska tun daga 1969. Daga birnin na Wagadugu, ga rahoton Kadir Traore.
Hedikwatar fina-finai ta Pan Africa Film and Television Festival FESPACO a Ouagadougou, babban birnin Burkina Faso, tana ɗaya daga cikin manyan wuraren adana fina-finai a Afirka. Hedikwatar wata matattarar fina-finai ce mai cike da tarihi. Akwai dubban fina-finai daga kowane irin nau'i tun daga shekarar 1969. Bayan adana waɗannan fina-finai, cibiyar kuma tana gyarawa tare da sabunta fina-finan da suka lalace. Francios Tira, daraktan FESPACO, ya nuna mana yadda hedkwatar take.
O ka wagati kɛ.
Mafiya akasarin fina-finan da ake kawo mana zamaninsu ya wuce, amma akwai buƙatar a adana su.
An y'a ye ne.
Ɗakin fina-finai a Ouagadougou yana ɗauke da kowane irin nau'in fina-finai na kafofi daban-daban kamar reels, cassette, DVD ko CD. Ana kai wa ƙwararru fina-finan da suka lalace domin su gyara su tare da adanawa. Yayin da masu shirya fina-finai a wannan zamani suke ƙara komawa dijital, ba za mu manta cewa asali an fara ne da kaset. Fina-finan da aka adana suna tunatar da matasa masu shirya fina-finai cewa an yi wani zamani kafin nasu.
Sinima sinima.
Mun yi imanin cewa masu shirya fina-finai ko makarantun fina-finai duk za su iya zuwa nan domin samun bayanai akan fina-finan da za su iya sake duba tsaffin fasahohi, salon fasaha har ma da hanyoyin ba da labari. Alal misali, idan ka duba wannan fim ɗin, ana kiransa da Guimba, wanda Cheick Oumar Sissoko ya shirya shi.
En 1995.
Wannan yana nufin ya kamata mu mai da hankali kan maido da tsaffin fina-finai maimakon yin su a dijital. Ko da ka ƙirƙiri fim ɗin wajen amfani da sabbin dabara, to yana da iyakarsa. Fim ɗin da aka adana da kyau, wanda aka ajiye a wuri marar zafi, kuma aka adana shi da kyau, to za a iya ajiye shi sama da shekara 500. Babu wani abu da zai iya lalata shi. Da tallafin da muke samu daga Tarayyar Turai, hedikwatar fina-finai ta FESPACO ta ƙaddamar da aikin kiyayewa tare da sabuntawa bayan rawar da ta taka a bikin Pan African Festival. Tana da burin zama babban wurin adana fina-finan Afirka.
Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishadi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Amma kuma ana iya bibiyar shafuka na Facebook a Murtala Faruk Sanyinna. Amma da Allah kada a manta a yi like na sharing kuma a yi subscribing. Na barku lafiya.